Jama'a, Assalamu alaikum, ga fassarar takaitattun labaran duniya, mai karanta Maryam Bello Abdullahi daga nan Amhar TV tare da
Nuhu Abubakar Dambuwa, amma da farko ga muhimman
Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto a ɓangaren tsohon gwamnan jihar Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ta shigar da ƙara kotu kan zaɓen da aka yi na mazaɓu na ƙananan hukumomi 24 a jihar Sokoto, inda take ƙalubalantar zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar 27 ga watan Yulin shekara ta 2024.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci 'yan Najeriya da su bada fifiko wajen ɗaukar matakai masu inganci na yadda za a magance ƙalubalen da ke addabar ƙasar maimakon shirya zanga-zanga.
Ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya nemi goyon bayan 'yan kirifto domin samun nasarar zaɓensa a shekara ta 2024 da za a gudanar. Yanzu kuma ga cikakkun labarun bi da bi.
Gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu ya gabatar da cewa gwamnatin jiha da sauran masu ruwa da tsaki na jiha sun nisanta kansu da duk wata zanga-zanga da wasu ke ƙoƙarin aiwatarwa a jihar da ƙasa baki ɗaya. Ya tabbatar da hakan ne Juma'a a 26 ga wata yayin babban taro masu ruwa da tsaki da ke jihar, waɗanda suka ƙunshi malaman addini da shugabannin al'umma da ƙungiyoyin ɗalibai da na ma'aikata da kuma ƙungiyoyin masu zaman kansu, wanda aka tattauna akan halin da jiha da kuma ƙasa ke ciki ta fuskar tsaro da zaman lafiya. Gwamnan jihar Sokoto ya tabbatar wa jagororin zanga-zanga a jihar cewa ba za su taɓa samun goyon bayan gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da ke jihar ba.
Mai neman tsayawar takarar shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa a jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Alhaji Badamasi Abubakar Gidan Dare, ya yi kira ga ilahirin ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar PDP da su fito da hanyoyi cikin lumana ta yadda za a samu nasara a zaɓen ƙananan hukumomin da za a gudanar da kuma babban zaɓen shekara ta 2027. Da yake zanta da manema labarai, Badamasi Abubakar Gidan Dare ya bayyana jam'iyyarsa ta PDP a matsayin kyakkyawar jam'iyya wadda ta yi shekaru 16 tana mulkin Najeriya. Badamasi Abubakar Gidan Dare ya bayyana cewar tabbas idan har aka ba shi dama, da shi da sauran matasa za su kawo sauyi mai amfani a cikin jam'iyyar PDP da kuma ƙasa baki ɗaya. Badamasi Abubakar Gidan Dare ya ƙara da cewar jam'iyyar PDP tana biɗar jajirtattu irinsu duba da irin ayyukan da suke yi tuƙuru ba dare babu rana domin a samu nasara a zaɓen shekara ta 2027. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa garkuwan Sokoto ya miƙa saƙon godiya ta musamman ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar PDP a bisa biyar da suka yi masa na ƙin halartar zaɓen da aka gudanar na jam'iyyu na matakin mazaɓu a ranar Asabar 27 ga watan Yulin shekara ta 2024. Alhaji Attahiru Bafarawa ya bayyana cewar ba shakka wannan na nuni da cewar su masu biyayya ne ga umarnin shugabanni da kuma yin da'a ga umarnin kotu. A wani saƙo da ya fito da sa hannun ayarin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, Farfesa Hanza Muhammad Mai Shanu ya bayyana cewar jam'iyyar na ƙara tunatar da al'umma cewar yanzu haka lamarin na gaban kotu, a saboda haka za a ci gaba da sauraron hukuncin kotu kan lamarin.
To a nan kuwa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar da sanarwa wanda ya sanya hannu a kai, yana mai bayyana ra'ayin da matsayarsa akan shirya zanga-zanga da ake neman ƙaddamarwa a Najeriya. Kwankwaso ya fara da jajantawa al'ummar Najeriya sakamakon halin kunci da suka tsinci kansu a dalilin gurɓacewar shugabanci wanda ya lalace tun daga shekara ta 2007. Kwankwaso ya bayyana zanga-zangar gwamnatin tarayya da irin fyaɗen da take yi wa tsarin mulkin demokuraɗiyya ta hanyar yin katsalandan akan jihohi, musamman rikicin sarautar Kano da rikicin kujerar mataimakin gwamnan na jihar Edo da rikicin da ke faruwa tsakanin tsohon gwamnan jihar Rivers da wanda ke kai a yanzu. Kwankwaso ya ce 'yan Najeriya duk sun fusata kuma an kai su makura. Akan haka ne ya ce bai kamata a fita zanga-zanga cikin hushi ba, wanda kan iya rikidewa zuwa fitina da tashin hankali. Ya ce canza tsarin gwamnati ta Hanyar katin zaɓe shine kawai mafita, ba zanga-zanga ba. Taƙaice wannan shine matsayar jagoran siyasar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma saurare, kar ya ku shafa, kuna ci gaba da kasancewa da takaitattun labaran duniya daga nan Amhar TV da ke yanar gizo ta YouTube channel. Ku dakace mu, idan muka dawo labaran za su ci gaba. To madalla, barkamu da dawowa.
Yau dai muna Lahadi 28 ga watan Yulin shekara ta 2024, wanda ya daidai da 22 ga watan Muharram shekara 1446 bayan hijirar fiyen halitta, tsiya da amincin Allah su tabbata a gare sa. Sanata Muhammad Ali Ndume ya bayyana cewar zai ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar matuƙar gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum na ciki. Sanata Muhammad Ali Ndume ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a gidansa lokacin da yake karɓar bakuncin wasu ƙungiyoyin mata da suka yi tattaki da kuma zanga-zangar lumana akan cire sa da aka yi a matsayin mai tsawatarwa a majalisar dattawa.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci 'yan Najeriya da su bada fifiko wajen ɗaukar matakai masu inganci na yadda za a magance ƙalubalen da ke addabar ƙasar maimakon shirya zanga-zanga. Kashim, wanda ke jawabi Juma'a a wajen wani taro na yaƙi da tamowa, ya ce wannan lokaci ne da ya kamata mu magance matsalolinmu, ba wai yin zanga-zanga ba. Ba shakka demokuraɗiyya ya bayar da 'yancin yin zanga-zanga, amma abin da ake jin tsoro kada ya rikide zuwa wani abu na daban. Shi wannan halin da muke ciki kamar mace ce mai ciki, lokacin da za ta haihu abun ne mai daɗaɗi, amma da zarar an haifi yaron sai kuma a yi shagali.
A ranar Juma'a 26 ga watan Yulin shekara ta 2024, Jamhuriyar Nijar ke cika shekara ɗaya da mulkin soji bayan hamɓarar da tsohon shugaba Muhammad Bazoum saman karagar mulkinsa. Masharhanta da dama da kuma masu ruwa da tsaki a ƙasashe da dama suke tofa albarkacin bakin su kan sha'anin juyin mulkin. Idan dai ba ku manta ba, rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta karɓi ragamar mulkin daga hannun shugaba Muhammad Bazoum ta hanyar hamɓarar da shi. Jamhuriyar Nijar na cikin ƙasar da ke ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ECOWAS, wadda ta sha ƙalubale daban-daban na takunkumi, sai daga baya abin ya zamo tarihi. Ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka kuma tsohon shugaban ƙasar Amurka Ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya yi alkawarin ƙarfafawa 'yan kirifto idan har ya samu nasarar lashe zaɓen Amurka. Donald Trump, wanda a baya ya yi watsi da harkokin kirifto, amma a yanzu ya bayyana neman goyon bayansa a gare su.
Ƙarshen labaran duniyar kenan. Maryam Bello Abdullahi daga nan Amhar TV tare da
Nuhu Abubakar Dambuwa.
Muke cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na yanar gizo na YouTube, Facebook da kuma TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.